Multimedia a gaida lamba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
Waye dubuloti lallai yanzu ko kun fice. Mu mun gaskata mutane babu mai zamu ce. Samu na ku alkhairi ni'imar rabbu ce. Ƙwararrun jaridu faɗin duniya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na fatawoyi. Kamar yadda kuka sani, shirin fatawoyi shiri ne da muke amsa tambayoyin da kuke aikowa domin dai a gudu tare a tsira tare, ko kuma mu ƙara ilimi baki ɗayanmu akan wasu abubuwa da suka shafi rayuwa ko kuma addininmu. A yau ma kamar kowane lokaci muna tare da Malam Aminu Khidir Idris, wanda shine malamin da ke mana bayani kuma yake amsa mana tambayoyi akan irin tambayoyin da kuke aiko mana. Malam, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatu. To malam, yau ma cikin ikon Allah mun sake dawowa ɗauke da wasu sababbin tambayoyin kamar yadda aka saba.
Na'am.
Kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara da tambayar mu ta farko wadda take cewa, dan Allah malam, sallar Juma'a farilla ce ko kuma sunna?
Na'am. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'du wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sallar Juma'a farilla ce. Domin Allah maɗaukakin sarki cikin Ƙur'ani yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Kal faɗin Allah fas'au, wannan umarni ne. Shi kuma duk inda Allah maɗaukakin sarki ya umarni, bin umarnin wajibi ne.
Na'am.
Akwai hadisai da malamai suke kawowa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya ce, na niyyatu in saka wani ya ja sallah. Ni kuma in juya da mutane mu tafi gidajen waɗanda ba sa zuwa juma'a dinna ƙona su su da gidajensu. To kin ga duk girman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce zai ƙona mutum a kansa, ai babba ne.
Babban al'amari ne.
So da haka sallar juma'a wajibi ce.
Wajibi.
A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ko dai mutane su bar ƙin zuwa sallar juma'a ko kuma Allah zai rufe zukatansu sannan su kasance daga cikin gafalallu. Wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya bar juma'a uku da gangan, da gangan ya bar juma'a uku babu wani dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi narkon azaba a kan shi. To kin ga wayannan abubuwan sun nuna cewa zuwa sallar juma'a wajibi ce, amma gawa ga ɗa lafiyayye wanda ba matafiyi ba. Kin ga ba wajibi bace akan yaro ƙarami, ba wajibi bace akan mace, ba wajibi bace akan bawa. Wayannan dukkaninsu a sallar juma'a ba wajibi ce a kansu ba.
Bata wajaba a kansu ba. Na'am.
Amma ɗa lafiyayye wanda yake ba matafiyi ba, to sallar juma'a wajibi ce a kansa ya je ya yi.
To Allah ya samu dace. Wannan cewa yayi, malam, za a iya yi wa wanda yake gida ɗawafi?
To, ɗawafi akwai maganganu da malamai suka yi guda biyu. Cewa mutum a yi mara aikin haji cikakke, yanzu kina gida a zaune, wani ya je ya miki aikin haji cikakke, wannan ya halatta daga farkon aikin haji har ƙarshe.
Na'am.
Matuƙar mutumin ya taɓa yi wa kansa, ya halatta ya je ya miki aikin haji baki ɗaya.
Na'am.
To, sai suka ce shi kuma ɗawafi a ɗauko shi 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 kaɗai a ce wani ya yi wa wani, suka ce wannan abu ne da babu dalili a ƙur'ani ko a hadisi cewa ya tabbata wani cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ko magabata ya taɓa yi wa wani ɗawafi.
Na'am.
Suka ce saboda shi ɗawafi kamar sallah ce.
Haka.
Yadda sallah wani baya yi wa wani, haka ɗawafi ma wani baya yi wa wani.
Wani baya yi. Na'am.
Kenan wannan ya nuna cewa idan aikin hajji ne gaba ɗaya wani zai wani ba laifi, ya halatta. Sakamakon hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana labbaika Shubruma, ya ce wane ne Shubruma?
Na'am.
Ya ce ka yi wa kanka aikin haji. Kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai inkarin yane wa wani aikin haji ba.
Yana wa wani ba. Na'am.
Su ce kai ka fara wa kanka tukun kafin kai wa Shubruma, ya ce ka fara wa kanka aikin haji kafin Shubruma. Wannan ya nuna cewa kenan za a iya yin aikin haji gaba ɗaya ga mutum.
Abinda malamai suka ce ba dalili a kai shine a cire ɗawafi ka ce wani in ka je Makka da Allah ka mun ɗawafi.
Na'am.
Ka ce wannan babu dalili Ƙur'ani da hadisi ko daga magabata.
Na'am. Wannan tambayar cewa yake yi, mace ce take cewa menene halaccin yin ƙarin gashi ga matar aure?
To, wato kafin mu je ƙarin gashi ga matar aure, shi kansa ƙarin gashin malamai sun kasa shi gida huɗu ne.
Na'am.
Suka ce ƙarin gashi gabaki ɗayansa kowane iri ne kala huɗu ne. Kala ta farko shine mace ta cire gashin kanta daga baya ta ce za ta ƙara shi kuma ta ƙara. Suka ce wannan haramun ne. Kaso na biyu, wata matar ta ciro gashi a zo a ba wata mara gashin a ƙara mata.
Na'am.
Wannan ma haramun ne. Kaso na uku shine a samo wani gashi na wata halitta Allah kamar doki ko wata halitta mace ta ƙara a kanta, wannan suka ce shi ma haram ne. Me dalili? Suka ce wa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci wacce ta ƙara gashi akan gashi. In dai sunan shi gashi wanda Allah ya halitta, suka ce haramun ne. Kaso na huɗu sai suka ce shi ne wanda yake mace ta je ta samu wani zare ko wata roba wanda abin ba halittar Allah ba ne. Wani zare ne aka yi a kamfani sai ta zo ta ɗaura a kanta, suka ce wannan babu laifi. Wata roba ce, suka ce wannan babu laifi matuƙar bai yi tudu ba. So da kin san yin tudun shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi cewa akwai mutane biyu da bai gansu ba amma dai 'yan wuta ne.
To.
Ya ce daga ciki akwai masu yin tozo kamar tozon raƙumi a ƙeyarsu.
Na'am.
To in dai bai yi tudu ba babu laifi, in dai na wani abin da Allah ba shi ya halicce shi ba ne, kamar zare da aka yi a kamfani ko wata roba. To ya halatta mace ta ƙara gashi don mijinta? To wannan baya halatta. Wata mata ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce zan aurar da 'yata, ga ta ba ta da gashi, gashinta ya zube. Ina so in ƙara mata, kin ga amarya ce.
Amarya ce.
Kin ga amarya ba ta zo ba gashi ba ai. Ta ce ina so in ƙara mata gashi, ya halatta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu alwasila wal mustawsila. Allah ya tsine wacce ta ƙara gashi da wacce ta ƙara mata, da wacce aka ƙarawa da wacce ta zauna ta ƙuƙƙulla, duk Allah ya tsine musu.
Subhanallah.
To kin ga wannan hadisin kai tsaye ya zo cewa baya halatta mace ta ƙara gashi in dai sunansa gashi wanda Allah ya halitta, kamar yadda muka yi bayani a baya, ta ƙara ko dan waye baya halatta.
Na'am. Haka ne.
Amma dan ta ɗaura zare mijinta ya gani ya ji daɗi, wannan babu laifi.
Ko 'yan robar da ka Amma wancan koda ya ce ta ƙara ɗin, ta ce masa to wannan ya haramta.
Ko 'yan roba haka. Ai kin ga la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil Na'am.
Fi ma'siyatil khaliq. Haka. To wannan yake cewa malam, a cikin kayan amfanin gona wanne nau'i ne ya halatta a ɓoye idan ya yi tsada a fito da shi a sayar?
To abinda malamai suka ce kayan da ake ɓoyewa shine duk kayan da idan ka siye shi ka je ka ajiye ba zai cutar da al'umma ba a gari.
Na'am.
Sannan kuma idan dai koya yayi aka samu taharruki na kasuwar, za ka fito da shi ka saida, ba za ka ɓoye shi ba ka ce sai jama'a sun takura, to babu laifi wannan kasuwancin. Dama ai abin da ya sa shari'a ta hana ɓoye kaya shine don kada a ɓoye a gallaza wa jama'a.
Haka ne.
To idan ya zamto mutum zai siyi kaya, dama ai tun da can ana yin haka, mutum ya siyi kaya ya ajiye, lokacin da kasuwa ta ɗan motsa sai ya fito ya siyar ya samu ɗan wani abu.
Na'am.
To kin ga kowane irin abu ne da mutum zai saya ya ajiye, kwana biyu kasuwa ta motsa ya fito ya siyar, ba laifi.
Na'am.
Amma lokacin da al'umma suke tsananin buƙatar abu ka je ka siya ka ɓoye, wannan haramun ne. Sannan mutum ya ɓoye ya ce sai an wahala zai fito da shi ya saida, wannan ma haramun ne.
Na'am.
Abin da ike a riba Allah ya ba wa kowa ya samu riba, amma kar kuma ya tsananta wa al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rahimallahu mar'an samhan idha ishtara wa samhan idha ba.
Na'am.
Ci Allah ya ji kan mutumin da mai sauƙi gurin saye, mai sauƙi wurin sayarwa. In ya zo zai siya a hannunki ba zai matse ki har ya ƙure ki ba. Zai siya yadda za ki samu ɗan wani abu.
Haka ne.
Shi ma kuma ba zai bari sai ya matse al'umma ba.
Ko ya samu wani abu zai siyar. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa irin wannan ɗan kasuwar addu'a.
Na'am.
Na'am.
To wannan cewa take cewa jini na baya zuwar min sai mun yi mu'amalar aure da mijina. Hakan yasa ya sake ni. Ina neman ƙarin bayani.
To, a shari'a babu wani dalili don mutum ya yi mu'amala da matarsa jini ya zo mata zai sake ta.
Na'am.
Malamai likitoci sun ce akwai abubuwa da yawa da ake kawo wannan bayan gama mu'amalar auratayya jini ya ringa zuba. Daga ciki akwai al'ada. Al'adar ta zo irin dai ta al'ada. Daga ciki akwai wasu amaradul manqula jinsiyan. Irin cututtukan da ake ɗauka daga mata zuwa miji ko daga miji zuwa mata yana sawa. Daga ciki suka ce akwai a ɗauki tsawon lokaci ba a yi mu'amala auratayya ba yana kawo in an yi a ga jini ya zo.
Na'am.
Daga ciki suka ce akwai mumarusatul jinsi bi unfin. In aka yi wa mace mu'amala aure ta ƙarfi yana kawo
Jini.
jini bayan gama mu'amalar. Daga ciki suka ce akwai cutar kansa. Ta duk waɗannan abubuwa ne da suke kawo jini bayan gama mu'amalar auratayya. So to kin ga zai iya zama cuta ce da ya kamata a ce ita da mijinta su ga likita, likita ya duba ya gane wannan cuta ce ga kuma maganinta. Zai iya yiwuwa kuma sukan ɗauka ɗan tsawon lokaci ne ba su yi mu'amala ba. So saboda haka duk sanda suka yi mu'amalar watakila sai ya janyo al'adar ta ta zo. So idan al'ada ce ta ainihi to kin ga kawai mace za ta ɗauki hukunce-hukuncen jinin al'ada in ta ga ita ce shi kenan.
Na'am.
In ko ba wa'yancan ba ne magani za a nema. Irin wannan mazajen kuma kamata a yi musu nasiha cewa ita mu'amalar auratayya mu'amala ce ai ta taimakakeniya da ƙauna da soyayya.
Haka ne.
Ya kawai dan tana jini yana zuwan mata sai a sake ta. Kenan in ya auri wata kuma da take da matsala sama da wannan ita ma sakinta za a yi.
Haka ne.
Saboda haka dole maza sai sun ji tsoron Allah cewa idan matarka ba ta da lafiya, ƙaunar da kake mata a lokacin za a ganta, ka tsaya tare da ita.
To wannan tambayar cewa take cewa ni da mijina mun samu saɓani, ya ce na je gida ya sake ni. Daga baya kuma ya ce wai bai saki daga baya kuma ya ce wai ba saki na yayi ba. Ya matsayin auren namu?
To ai ba aure. Wannan auren babu shi. Wato mutane ya kamata su san cewa shi aure akwai yadda ake rabuwa da shi ta hanya kai tsaye, akwai kuwa hanyar da ba kai tsaye ba.
Na'am.
Akwai saki wanda yake sarihi, in mutum ya faɗa ba wani kwana-kwana da zai tasa.
Na'am.
Misali mutum ya ce na sake ki, to ba wata hanya wa gobe da zai zo ya ce ba saki yake nufi ba. Ta saku, ta saku, ta saku. Amma misali ya ce je ki gidanku, kin ga wannan ba saki ne kai tsaye ba.
Ba saki tunda kalmar saki bata fito ba.
Yawwa, in ya zo gobe aka ce me kake nufi, ya ce so nake ta zo ta huta. Shikenan ba yadda za a yi. Dama malamanmu a mazhaban mu ta Malikiya sun ce duk abin da aka samu matsala a adadin saki ko saki, miji za a tambaya, duk abin da ya faɗa shi za a karɓa.
Na'am.
Saboda haka duk lokacin da miji ya ce wa matarsa ya sake ta, to babu wata kalma da gobe zai zo i gyara.
Ya ce ba haka yake nufi ba.
Abu ɗaya ne kaɗai.
Na'am.
Idan sakin bai kai guda uku ba, sai a ce to ɗaya ne ko biyu ne a yi kome.
Na'am.
Amma in dai har ya ma kai uku, to kuma kin ga babu zancen aure tsakaninsu. Saboda haka dole sai mazaje muna kiyayewa ko mu nemi ilimi mu san cewa menene ike kashe aure kai tsaye, me baya kashe aure, don kan mutane su ta kashe auren su ba tare da sun sani ba.
Haka ne. Na'am. Sosai ana zaune ana hira ko cikin wasa a ce bari a gwada a gani. A je kawai a ce wai an yi abu cikin wasa.
Ai babu gwaji, shi saki, shi saki da aure da ‘yantawa, wayannan abu uku gaskensu gaske ne, wasansu ma gaske ne.
In an yi shi ya faru. Na'am.
Idan mutum ya yi saki da wasa ya ce ya saki matarsa, shi kenan ta saku.
Ta saku.
Sai dai kuma a sanya za a yi ko in ɗaya ne a ce ta dawo ko wani abu haka.
Haka.
Haka ma idan mutum ya aurar da ‘yarsa da wasa aka ɗaura aure, ta auri, sai dai mijin ya sake ta.
Na'am.
Haka ma idan mutum yana da bawa ya ce na ‘yanta ka, to ya ‘yantu, ba wata magana da zai zo ya ce a'a ba ‘yantawa nake nufi ba, saboda hadisi ne kai tsaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abu uku gasken su gaske ne, wasan su ma gaske ne.
To Allah ya sa mu dace. Malam muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma duba da yanayin lokaci malam dole a nan za mu dakata sai wani shiri na gaba insha Allah Za mu sake dawowa ɗauke da wasu tambayoyin. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin masu kallon mu sai a yi sallama da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda tambayoyin namu na wannan rana suka kasance. Da fatan kun ji kuma za mu yi amfani da ilimin da malam ya ba mu. Wala Allah za mu iya tsintar kanmu a cikin irin waɗannan tambayoyi da aka yi. To gashi nan malam ya warware mana su cikin sauƙi. Da fatan Allah ya samu dace baki ɗaya. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Zainab Mai Agogo nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Suna duba abin ku ko da akan hanya. Kowa idan ya ga labaran yana gaskatawa ko
White Blood